Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙiri ta domin ku, ku al'umma. A yau dai taskar taku za ta fara da cewa daga Allah muke kuma gare sa za mu koma. Wato shine kalmar a Larabce da take cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya Ubangiji, ka ji kan Barista Maryam Abubakar da mahaifiyarta. Wannan al'amarin za mu iya cewa abin ta'ajibi ne sakamakon yadda al'amarin ya faru. Wato mahaifiyarta ta rasu a ranar Laraba da misalin ƙarfe 4 na yamma, yayin da kuma diyar ta rasu a ranar Juma'a misalin ƙarfe 2 na rana. Menene dalilin hakan? Ku biyo mu a cikin Taskar Al'umma domin jin cikakkun kanun labarin. Astagfirullahi alil azim. Allah mun tuba gare ka, Allah mun tuba, Allah mun tuba, ka yafe mu ya Ubangijinmu, ya Ubangijin Islama. Allah ya Ubangiji, ka ji kan wayannan bayi naka, wato uwa da ƴarta, yayin da tazarar kwana 2 a tsakani, wato suka riga mu gidan gaskiya baki ɗayansu. Wato wannan baiwa Allah Barista Maryam wato lauya ce wacce take aiki na zaman kanta, wato lauya mai zaman kanshi kenan, ba lauyan gwamnati ba idan na ambaci hakan, wanda Allah Subhanahu wata'ala wato ya karɓi rayuwarta da ita da mahaifiyarta, wanda kowa ya sani fitacciya ce a shafin nan na Facebook, wato wajen ba da gudunmawa akan al'amarin da ya shafi al'umma musulmai baki ɗaya da kuma yin harkoki a cikin dukkan wasu group da suke cikin wato Facebook. Wato baiwar Allah nan dai akwai shakuwa da soyayya matuƙa tsakaninta da mahaifiyarta, wanda Allah Subhanahu wata'ala ya kira mahaifiyar a ranar Laraba misalin ƙarfe 4 na yamma bayan fama da jinya da rashin lafiya, wanda hakan ne ya saka Maryam cikin wani yanayi na tunani da cikin wani ƙalubale, wanda hakan ya ja ita ma ga taɓa zuciyarta, wanda kwana ɗaya wa Alhamis zuwa Juma'a ita ma wato abinta ya tsananta sabida yanayin zurfafa cikin tunani ya ja mata wasu matsaloli da ya sa ba za a iya ceto rayuwarta ba, wanda ita ma ta bar wannan duniya a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 2 kenan, daidai lokacin da ake sallar Juma'a a wasu guraren. Allah Ubangiji ya ji kanta ya rahamshe su, ya sa Aljannatul Firdaus makomarsu. Allah ya Ubangiji ya karɓi baƙuncin su. Allah ya Ubangiji, idan tamu ta zo ka sa mu cika da imani. Allah ya Ubangiji, Allah ya Ubangiji, ka ji kansu da rahama. Sannan muna amfani da wannan dama muna roƙonka ya Allah, ya Ubangijin al'arshi, ya Ubangijin al'arshi, ya Malikul Mulki, ya Jal Jalal wal Ikram. Allah ya Ubangiji, ka ji kanmu ba don mun mutu ba. Allah ya Ubangiji, ka yaye mana kunci da damuwa Allah. Allah ka yaye mana dukkan matsalolin da suke addabar wannan duniya ya Allah. Allah, wannan cuta ya Ubangiji ta coronavirus, Allah ba ma ita ba da dukkan wasu cuta da suka gabata da waɗanda za su gabata ma ba su zo ba. Allah ya Ubangiji, ka sassauta mana. Allah ya Ubangiji, ka sassauta mana. Allah ka yi mana afuwa. Allah ka yi mana afuwa. Allah ka yi mana afuwa. Allah ya Ubangiji, mun tuba, Allah mun tuba ba dan mu ba Allah. Allah mu bayan ka ne makaskanta, Allah ba mu da komai, ba mu da ƙarfi, ba mu da iko, ba mu da dabara. Allah bayan ka ne masu saɓanka a doron ƙasa ya Ubangiji, Allah ka yafe mana. Allah ya Ubangiji, ka yafe mana. Allah ya Ubangiji, ka duba mu dan annabinka annabin rahama, dan annabinka annabin sawaba, dan annabinka annabin salama. Allah ya Ubangiji, ka duba mu da idan rahama Allah. Allah ya Ubangiji, ka duba mu da idan rahama. Allah ka yaye wa musulman duniya wannan kunci da damuwa. Allah ka yaye musu, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi, ka kaskanta kafirci da kafirai a duk inda suke a faɗin duniya. Allah ya Ubangiji, ka duba mu Allah. Allah ka duba mu ya rahamar rahimin, ka duba mu ya rahamar rahimin, ya zal jalal wal ikram, ya Rahman ya Rahim. Allah ya Ubangiji, ba dan mu ba Allah. Allah ba dan mu ba Allah. Allah ba dan mu ba Allah. Allah ya Ubangiji, jama'a muna ba da shawara a yawaita istighfari, salatin annabi, hailala. Allah ya Ubangiji, ka duba mu. Jama'a, kar a yi wasa da istighfari, kar a yi wasa domin an taɓa fushin Ubangiji. Ubangiji ka sassauta mana, idan ba mu roƙi Allah ba bala'i ya taɓullowa kenan a duniya. Allah ya Ubangiji, mun tuba, Allah mun tuba gare ka, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, amin summa amin.